Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Juma'a, 13 ga watan Oktoba shekara 2023. Ya gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Cointelegraph, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan Web3 social media platform ɗin mai suna Stars Arena, wato sun bayyana cewa fa sun yi recovery na wato 90% na kuɗaɗen da suka yi asara, wadda ya kai dala wato miliyan 3, inda suka bayyana cewa wato sai da suka biya hacker ɗin wato tukuici na dala 260,000 don ya dawo da kuɗaɗen, wadda an yi nasara ya dawo da kuɗaɗen, ya ɗauki dala 260,000 nasa. Sai kuma nan inda wato fa wannan katafariyar exchange ɗin da ke America mai suna Coinbase, wato fa trading volume nata ya ragu da kusan wato 52 idan wato na a rahoton da ya fito na wato third quarter na wato wannan shekarar da muka wuce, idan ka kwatanta shi wato da third quarter na wato shekara ta 2022, wato 2022, wadda wannan yake nuna wato irin zubar da kasuwar ta yi da kuma wato raguwan wato traders a cikin kasuwar. Sakamakon wato yanayin zubar kasuwan ya sa wato wasu traders sun ƙauracewa kasuwar ma baki ɗaya, wadda ga nan yadda wato ya kasance, yadda spot trading na wato kwata-kwata ɗin ya kasance, wadda gashi nan third quarter wato na shekara 2023, gashi nan wato idan ka kwatanta shi kusan wato an samu raguwa da kusan kaso 50 har ma da ɗan ɗoriya. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin na BlackRock wato fa ya ɗauki mataki na shari'a a kan wato wasu wato website ƙwaya 44 wadda wato suke kwaikwayon sunansa kuma wato suke kwaikwayon wato trademarks nasa, inda a yanzu suka shigar da ƙara a kan waɗannan website ɗin wato don magance wannan matsalar, wadda ga nan wato wasu daga cikin sunayen wato website ɗin da aka wato kwakwafi sunan BlackRock ɗin. Sai kuma nan inda fa wato farashin Bitcoins ya faɗi ƙasa da dala 27,000 sakamakon fitowar report na Consumer Price Index na wato watan September wadda aka sake a jiya, wadda sakamakon haka kusan wato farashin coins ɗin ya zuba wato ƙasa da dala 27,000. Sai kuma nan inda wato fa wannan hukumar ta Commodity and Future Trading Commission wato fa suna tuhumar wanda wato suna tuhumar co-founder na wannan kamfanin na Voyager mai suna wato Stephen Ehrlich wato da aikata zamba da kuma wasu karya dokoki na wato ita hukumar da ma wasu dokoki a cikin ƙasar Amurka ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wani hacking da aka samu na wato wani decentralized finance protocol mai suna Platypus, wato fa haka sun yi attacking na wannan wato decentralized finance ɗin, inda wato suka saci sama wato da dala miliyan 2,230,000, wadda a wato wannan dandamalin wato suka dakatar da wato duka abubuwan da ke gudana a kan dandamalin na ɗan wani lokaci, wadda wannan a rahoto ya nuna cewa wannan shine karo na uku a cikin wato wannan shekarar, wadda a cewar CertiK a jiyan ma wato fa an yi attacking ɗin har ma sau uku, wadda shine jimilla aka saci dala miliyan 200 da wato miliyan 2,200,000, sorry. Sai kuma nan inda wato fa haka sun ƙara sauya salo a kan wato Ripple community fa, inda yanzu suka zo da wani salo shigen na Shiba Inu wadda muka bayyana jiya, wadda za a tura ma saƙon wato email na ƙarya, wadda da zarar ka danna link ka je ka yi filling information, shikenan. Wani kuma da zarar ka danna link ɗin ma, shikenan, wato an gama da kai, wadda gashi nan aka bayyana a shafin wannan wato Ripple Queen, inda ta bayyana a shafinta na Twitter ɗin, wadda wato kada mutane da zarar sun ga link Wato su je su danna su tafi, wato akwai yiwuwar su yi asara. Ake taka tsantsan don wato bambance wato saƙon email na gaskiya da na ƙarya. Musamman ma wato saƙon da za a ce maka wani kyauta ake bayarwa, misali irin give away da dai sauransu. Sai kuma nan inda wato fa a cewar wato wani analyst, akwai yiwuwar farashin Ripple ya taɓa wato dala 2 nan da wasu 'yan lokaci. Sai kuma nan inda wato fa ma'aikatan nan na wato ma'aikata na wato wannan stable coins ɗin mai suna USDR, wato team na wato shi wannan stable coins ɗin wato mai suna USDR, wato Real USD, wadda ya yi depegging a jiya da sama da wato kaso 50, wato fa sun tashi tsaye sun fitar da wato shirye-shiryensu da tsare-tsarensu a kan wato magance matsalar. Sai kuma nan inda wato fa a cewar wani babban analyst ya bayyana cewa akwai yiwuwar wato farashin ADA Cardano ya motsa ya kai dala 6 nan da shekara ta 2025, wato 2025. Sai kuma nan inda wato fa a cikin awa 24 da suka gabata, wato fa whales sai cincirindo suke ta yi a kan wannan coins ɗin na Shiba Inu, inda ake ta hada-hada babu ƙaƙƙautawa a kan network ɗin. Sai kuma nan inda wato fa adadin addresses, wato adadin wallet waɗanda suke cikin asara a kan wannan coins na ADA Cardano yanzu wato kusan kaso 95 cikin 100 na masu riƙe da ADA Cardano wato fa suna cikin asara a wani rahoto da aka bayyana. Sai kuma nan inda wato fa co-founder na wannan coins ɗin na Doge, wato fa an saci, wani mutum ya saci Doge ƙwaya 8,600 daga gare shi a lokacin da yake hutu a ƙasar Japan, wadda ga nan abin da ya bayyana a shafinsa na Twitter, inda ya bayyana cewa wato fa an saci wato Dogecoin wadda darajar shi ta kai dala 500, wadda kusan amma abin wato ya ɗan bashi haushi, wadda amma abin da ya ƙara bashi haushi kuma ya basa mamaki, yake ganin abin kunya ne a gare shi a matsayin shi wato na ƙasar Japan, kuma a ce an aikata masa wannan abun a cikin wato ƙasar Japan. Yana ganin wato wannan abun kunya ne, wadda ba ma wato satan ba ne ya bashi haushi, illa wato a inda aka aikata masa da kuma ganinsa na cewa shi ɗan ƙasar Japan ne kuma aka aikata masa wannan abun a cikin ƙasar. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya. Sai kun ji mu a cikin wani shirin, Allah ya ba mu sa'a. Na gode, a huta lafiya.